من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu sake saduwa da ku a wannan majalisi na tafsirin Qur'ani mai girma a munasaban wannan wata na Ramadan. Yau dai muna 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan uku shekarar miladiya 2024. A jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 18 a cikin wannan sura, suratul Zumar. Yau za mu ɗora daga aya ta 19 zuwa abin da ya sauwaka. Haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci, ya buɗe mana, ya fahimtar da mu mana ayoyinta, kuma ya ba mu ikon yin aiki da su. Muna roƙon subhanahu wa ta'ala ya tsara mu ikhlas a cikin duk abin da za mu faɗa kuma za mu aikata. Allah subhanahu wa ta'ala ce: afaman haqqa alaihi kalimatul azabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار؟ لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار. وعد الله لا يخلف الله الميعاد.
Allah madaukakin sarki ya ce: afaman haqqa alaihi kalimatul azab, shin wanda kalmar azaba ta tabbata a kansa, dan shi dan wuta ne, matsiyaci ne, afa anta tunqidhu man fi nar, shin kai ka iya tsamar da dan wuta? Da wannan Allah subhanahu wataala yake ma manzansa bayani cewa duk wanda ya zama to matsiyaci dan wuta, to kai Muhammad ba huruminka ba ne, ba iyawanka ba ne ka tsamar da shi daga wuta. Wannan kuma shi ke ƙara fassara abin da muka faɗi shekaran jiya da muka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi nuna hanya yake yi, a ba shi yake sa shiriya a zukatan mutane ba, ba shi yake zuwa ya sa shiriya ba. Shiriya wannan na hannun Allah subhanahu wataala. Allah shi yake shirya wanda ya so, kuma shi yake batar wanda ya so. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai shiriya ta irshad da shi da sauran annabawa da malamai masu wa'azi a bayansu, wanda za su zo su ma jama'a bayanin ayoyin Allah daki-daki, su kama hannunsu su nuna musu ga gaskiya can, a gudu tare a tsira tare. Wasu sai su yi imani da su, a gudu tare a tsira tare. Wasu kuma sai su bujire musu, su yi su yi su yi, sai su kasa shirya su. Don haka shirya ta Allah ce. Don haka Allah ke cewa: fa mun afa haka alaihi kalimatul azabi, shin wanda kalmar azaba ta tabbata a gare shi cewa shi ɗan nan wuta ne, kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba za ka iya mana samar da shi daga wannan halakan ba, ba za ka iya tsirantar da shi daga wuta ba. Allah ce: lakin alladhina taqaw rabbahum. Allah ya ce waɗanda suka yi imani da ubangijinsu, tabbas wanda suka tsoraci ubangijinsu, suka kare kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala, abin da Allah ya umarce su yi su yi, su yi, abin da ya hane su su hannu. Lahum ghurafun, wannan suna da ɗaki. Ghuraf jam'i ne na gurfa, ma'ana suna da ɗaki, suna da ɗaki min fawqiha ghurafun, wanda kuma a saman su akwai ɗakuna.
Ghuraf ɗakuna a saman su akwai ɗakuna, ana nufin cikin aljanna kenan. Ma'ana a aljanna akwai bene kenan. Mabniyatun aka gine yan bana aljanna akwai bene. Mabniyatun tajri min tahtiha al-anhar, wanda an gina su koramu ruwa kogi na gudu daga ƙasa su. Wa'ada Allah, Allah ya ce wannan shine alƙawarin Allah ne. Allah ne ya yi alƙawarin cewa waɗanda suka tsorace shi suka kiyaye dokokinsa zai musu wannan tagomashi, zai sa su cikin ɗakuna ɗakuna wanda ke ɗakuna a saman su. La yukhlifu Allahu al-mi'ad, kuma Allah baya saba alƙawari. In Allah ya ɗauki alƙawarin cikawa yake. Allah ya ɗau alƙawari ya ce duk wanda yake kiyaye dokokinsa, duk wanda ya yi imani da shi, ya yi aiki na gari, zai tsiratar da shi, to kuma Allah subhanahu wataala zai cika alƙawarinsa. A wannan aya kamar yadda Allah subhanahu wataala ya mana bayani, ‘yan aljanna suna da gidaje. Kamar yadda an samu hadisi da wani Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Ahmad Allah ya ji masa da rahama ya jawo isnadinsa har zuwa ga Ali ibn Abi Talib. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce inna fil jannati la ghurafa, lalle a cikin aljanna akwai ɗakuna, yura butunuha min zuhuriha, in kana waje za ka ga kana ganin cikin ƙarau ne, wa zuhuruha min butuniha, kuma daga waje kana ganin daga ciki kana ganin waje. Kenan sinadarin da aka yi gina aljanna sinadari ne gashi nan karau ne, in kana ciki kana ganin waje, in kana waje kana ganin ciki. Kuma ba wani yana nufin tonon asiri ba ne, kada wani zamani ya ce ashe ba asiri. A wannan kawai don saboda abun ya yi kyau ne, ko nan ma ba ana yi ba sai a yi gidan karau, a yi gidan mana mitir. Fakala arabi, sai wani balarabe na ƙauye ya ce liman hiya ya rasulullah, waɗannan gidaje da kuma bayani dan kyau ɗinsu har ana ganin ciki daga waje, ana ganin waje daga ciki, na waye? Eh, dan saboda a shirya ko? Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce liman aqama al-kalama, na wanda yake yi daɗin magana. Ma'ana in yana ma mutane magana sai yi magana mai daɗi, baya cin fuska, ba zage-zage. Ka san wani ba shi da daɗin magana, wani kana tsoron ya buɗe baki, haka ne? To shi wannan gidan wanda yake zaɓen kalmomi in zai ma mutane magana, sai ya zaɓi masu daddada ya gaya mutane don saboda ya sa farin ciki ba na azukatansu. Maza Allah ba ta tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa ba, ka yi murmushi idan ka ga ɗan uwanka musulmi ka mashi murmushi, shi ma kamar ka ba da sadaka ne. To sai manzo Allah ya ce wannan gidajen liman aqama kalama, na wanda ya daddada magana ga mutane, wa at'ama ta'ama, kuma ya ciyar da abinci, mana yayi sadaka ya ba masu buƙata buƙata, mana masu buƙata abinci ya ciyar da su. Kuma wa salla lillahi billahi wan nasu niyam, abu na uku da yake sai yawa Allah sallah a cikin dare mutane suna bacci. Kenan tabi'a uku manzon Allah ya ambata cewa gidajen nan waɗanda suke wannan abu su za su ribanci wannan gidajen. Dan haka kai ƙoƙari ka samu kanka a ciki. Ya zama to dan uwanka musulmi kada ka murtuke masa fuska, kada ka kame masa fuska, kada idan ka gan shi ma'ana ka yi abu sun kan tsarira ka ma'ana da an ganka kamar wanda ma'ana gobara ta tashi a gemunsa misali, a zama da gobara ta tashi a gemunsa ai ba dariya ɗaya mana. Kuma ka rinka ciyar da abin da Allah subhanahu wataala ya baka, sannan kuma kada ka kasa idan dare yayi ka tashi ka rinka wa Allah subhanahu wataala sallah a lokacin da wasu suna ta bacci, suna ta cikin baccin su. Allah subhanahu wataala ya dace da sai Allah ya ce
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما في ذلك لذكرى لأولي الألباب. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين.
Allah subhanahu wataala, mu yi maganan gidaje can gudu. Ga wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna mana yadda tsarin Benin aljanna yake. Shi ma Imam Ahmad ya rawaito, ya ja isnadi zuwa ga Abu Hurairah. Yace inna ahlul jannati la yatara'awna fil jannati ahlul ghuraf. Yace wanda suke cikin aljanna suna hangen wanda suke sama da su. Dan saboda aljanna mataki mataki ne, mataki mataki ne. Aljanna ba ɗaya ba ne a ce duka waje guda muke, duka anguwa guda muke, a'a, daga aikin mutum ne. Wani yana anguwan ɗan ya alsan barka, wani yana anguwan yaku bayi, a can ma akwai, sai dai a can babu gilli ne. Wani za'ana ma fi qulubihim min gillin, babu hasada. Na sama da kai ma bai dame ka ba. Amma manzo Allah ya ce aljanna mataki mataki ne. Yace kama tara auna al-kawkab al-durri al-gharib fil ufuqi aqali. Yace mutum zaka ga na sama da kai kamar yadda kuke hangen tauraro wanda yake can sama yake walƙiya, kai na sama ka kamar haka kuke ganin sa. Kenan magana beni ne, to wanda yake bene na biyu ko wanda yake saman ka an ka daga kamar tauraro zaka hange sa, haka zaka riƙa gani. Wa tafadul ahli darajat, haka kuma darajar wasu ke ɗaukaka akan wasu. To ga haka da sai kai ƙoƙari wanda idan ka hanga ƙasa ya fi nisa ba sama ba, ko baka samu firdausi ba dai, wanda daga ita shi din tashi, ko daga ita shi kenan sai ba da rufin arshi ya kai ƙoƙari ya kaza ko ka tsakiya dai kaza. Yawa na kuma aiki ne ke kai mutum ruwa, aiki ne ba wai surutu ba, ba surutu ba, aiki ne ke kai mutum. Allah sai ce alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'a. Shin kai baka ga Allah shi ke saukar ruwa daga sama ba? Ko akwai wani mai saukar ruwa daga sama ne? Babu. Kai baka ga Allah shi ke saukar ruwa daga sama ba? Fasalaka yana bi'a, sai ya sa wannan ruwan ya zamanto yambo, ma'ana kogi, ko irin ruwan nan da yake gudana, in ma a tafki ne, in ma a kogi, fil ardi, a bayan ƙasa. Summa yakhruju bihi zar'an, summa yukhriju bihi zar'an mukhtalifan alwan. Sannan Allah subhanahu wataala da wannan ruwan da ya saukar a ƙasa sai ya fita daga tsirrai. Zar'a shine shuka, shuka ko na hatsi ne ko na riɗi ne ko kaza ne. Allah ya yi hudda wannan tsirrai mukhtalifan alwanu. Idan tsirran suka wuto, idan shuka ya wuto, sai a gani mukhtalifan alwanu, launin sai ya sha bambam. In ka ɗauki hatsi launinsa daban da wake ko? In ka ɗauki wake launinsa daban da gyaɗa. Haka za ka gani launin ya bambanta. Wai Allah ne yake wannan, Allah subhanahu wa ta'ala. Summa yahiju, sai ka ga wannan shuka idan ta fito, mana sai ya karkarfa, ya ƙosa. Fatarahu musfarran, sai wani lokaci ka gani ya fara bushewa. Ba haka shuka yake ba? Idan ya fito yana yi kamar yana jariri, sai ya kai ya kosa, sai da summa yahiju din. Fatarahu musfarran, wani lokaci sai ka gani tsanwan nashi ya koma masara, ya koma kore. Summa yaj'alu hutama, sai Allah ya ba da shi karmami, sai ya zama ciyawa a bushe kau. Allah ya ce inna fi zalika la dhikra li ulil albab. Yace a cikin wannan abun akwai tunatarwa, akwai wa'azi ga masu hankali. Wa'aztuwa zuwa ga mi? Wa'aztuwa zuwa ka gane cewa daga duniya ne lahira. Kamar yadda Allah subhanahu wataala sai ka gani a daji bushin ƙayau kamar haka. Duk wanda ya tafi gona zai tada gona bushin ƙayau. Ana cewa ruwa yana sabka, yanzu sai tsirrai su fara fitowa da ciyawa da abin da kuka je kuka shuka zai fito. Lokacin da ya fito yana jariri, sai ma an akwai lokacin da ba a an ka nome shi ne ya ce mutuwa ma yake, sai.
Sai ka bari ya ɗan ƙosa, sai ka je ka nome, kana gyara shi, kana gyara shi, ya taso. Da kana tahiya, an a cikin kana tahiya ana ganin ka. In zangarniyan mai tsawo ne kamar hatsi ko dawa, da sannu sannu har ka zama to kana cikin gona ma ba a ganin ka. Gashi dan an washar, daga baya sai ya zo ka gani ya ƙosa, ya kai ƙarfinsa, daga baya sai ya kuma masara masara. Eh, daga an hange ka aka ana ganin wulgin ka, gaba ɗaya sai ma ya bushe kuma ya zama babu, ya kuma kamar na yanzu. To wannan Allah ya ce mu yi la'akari da shi, mu tuna cewa a rayuwa ta duniya ma haka ce. Za a yi yaro yana jariri, ba haka ba ne? Yana jariri ƙarami, in ya kwanta baya iya juya ma ya juya shi. Da haka dai a koya mashi zama, ya tashi ya ƙarfafa, shi ma ya zama to kai ƙarfin sai ka shekara 40 yana ji da ƙarfin, yana takawa gani kamar shi ya kansa. Ba haka ba ne? Haɗa tamaka. Eh, sai wani lokaci kuma sai ga ya fara da kusawa. In yi dogon shekaru sai ya fara da kusawa, yana da kusawa, gaba ɗaya sai ya faɗi abin. To wannan la'akarin da ya kamata. Wannan Allah subhanahu wata'ala yana buga ma wanda suke inkarin mana lahira misali galibi. Akwai wanda suke cewa idan aka mutu ba a tashi. To sai a buga musu misali da wannan. Yanzu bayan waɗannan abin da sun faru a gona ko a daji, kuma in damana ta zo an aka yi ruwa kuma sai ka gani sun fito. Amma yanzu in ka je ka tona a ƙasa za ka ga irin ciyawa ne, ba ka gani ba, ka jarraba. In ka je gonan ka tona haka ba za ka samu komai ba. Amma idan aka yi ruwa kuma sai ya tashi. To sai Allah ya ce musu, to yadda Allah subhanahu wataala yake fita da wannan ciyawa su fito, haka kuma idan kuka mutu kuma za a tada ku. Da aka wanda sai ta daga duniya sai Kaduna. Wai ba lahira. To sai aka ce sai la'akari da wannan. A idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna la kunna mab'usuna khalqan jadida ko? Shin idan muka mutu muka rindige muka zama kashi, za a tayar da mu? Sai Allah ya ce, kul ba kafin shi wanda khalaqakum awwala marra ko?
كونوا حجارة.
Shine Allah wanda ya halicce ku tun da farko ai.
وهي الذي أنشأ.
Qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra. Ce wanda zai rayar da wannan ran shine wanda ya yi ta da farko. Yanzu abin da kai da farko sai kai sai ya tsufa, sake shi ke da wuya ko koyin shi tun da farko babu shi?
Yin shi na farko.
Yin shi da farkon ya yi wuya. A ce mota ce sai aka kera ta tun da farko sai ta zamanto wannan, ta zamanto ba bola, ta zamanto bola ne ba bola, ta zamanto bola. A wayannan yanayin a ɗauka a sake kera ta shi ya fi wuya ko farko da babu ita aka tattara ƙarfin aka yi farkon yayi. Shi ne Allah yake nuna cewa mana yin halitta da farko, wai in ma akwai wuya wurin Allah babu wuya, duka ɗaya ne. Da yin ta da farko da ta hayar da ita din wajen Allah, inna ma amruna idza arada, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Shi Allah al'amarinsa idan ya so abu ya faru cewa ya yi zama sai ya zama. A wurin Allah babu wani abu ga wanda yana da wuya dan saboda yawansa, ga wanda ba shi da wuya dan saboda mana kankancinsa, ko dan saboda ƙarami ne, a duka ɗaya ne, duka ɗaya ne wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ai tabbas idan muka ɗauka da wannan tafi da wannan tabarma, wani fi wuya? Tafin ya fi wuya yi dan saboda ya fi tsawo, ya fi kaza, to amma wajen Allah duka ɗaya ne. Eh, ba wani abu zai za a ce babba ne. Al'arshi komin girmansa, mun zai zama labarin girman al'arshi. To da shi da mana wani ɗan dutse ƙarami a wurin Allah duka ɗaya ne, ba wani abu wanda zai ce wannan yana da girma. To Allah ya ce inna ma tazakkaru inna fi zalika la dhikra li ulil albab. A cikin wannan akwai ayar tunatarwa ga masu hankali. Ko gani ko kullum Allah ya ce wa masu hankali. Dan haka mu yi ƙoƙari mu zama cikin masu hankali. Mai hankali shine wanda ya san me yasa yake bayan ƙasar nan, shine mai hankali. Wanda ya gane, yanzu mutum ya je cikin kasuwa, tsakar kasuwa, kawai ya duba dama da hagu ya ce me ya kawo da kasuwa. In yayi wannan ya ƙara sau biyu, in yana sau uku, za ku ce wannan yana da taɓin hankali. Ba haka ba ne? Kawai kullum sai ya zo tsakar kasuwa sai ya juya ce kuma sun me ya kawo da kasuwa.
To hankali shine ka san me ya kawo ka duniya. Me ya kawo ka duniya shine bautan Allah. Allah ya gama wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanna mutum ba sai dan su mun bauta. Dan haka nan bautan Allah nan, dan uwa, shine ya kawo ka bayan kasa. Hankalinka shine ya zama to ka mai da hankalinka wajen bauta din. A lokacin za a ce kai mai hankali ne. Amma in ka mai da hankalinka wani abu ba shi ba, tara duniya, gina gidaje, sayan motoci, kaza kaza, wanda ba shi ba ne asali maksudin halittarka. Ko abubuwan da wanda idan ka mutu ba za a kai ku kabari tare ba, to kada ka ba kanka wahala. Duk abin da idan ka mutu ba za a haɗa ka da shi abin da ka ba, to kada ya ɗauki ba. Na san dai duk tsiyar ka ji wani ya mutu an binne shi da gidan shi ba, ko an binne shi da motarsa ba, ko an binne shi da wani kuɗaɗe ba, aka ce to tunda zai tafi ga guzuri, aka dan kungule kuɗaɗe aka sa aka barin sa. In ko an yi haka an ba wasu dama. Ana tahiya za su bi da su zo su kwashi.
Haƙi ne.
To kenan menene zai ce aka zama a kabarinka? Aikinka. Aikinka imma mai kyau ne imma mara kyau. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan aka binne mutum a cikin kabarinsa, aka gama komin da komin, an zo an masa tambaya, a ƙarshe sai ya ga wani mutum a cikin ba na siffar kyakkyawa, ɗan mutumin kirki ne, sai ya ga wani a cikin fararen kaya yana ƙamshi gwanin kyawu, sai zo ya masa sallama. Ya musu sallama, ya ce kai kuma waye? Ya ce ni ne aikinka, aikinka da kake yi ɗin nan ni ne, to ni zan taya ka zama har tashin kiyama.
Allahu akbar.
Ya ɗebe ma kewa. To in kuma mutumin banza ne, shi zai zo a cikin baƙaƙen kaya ne, idanun jajawur ko kore shar, abin tsoro, sai ce kai tur da wannan halittar, kai kuma wa? Sai ce ni aikinka ne wanda kake yi. Don haka yan uwa, aikinmu shi ne zai raka mu har kabari. Duk wani abin da ya raka mu kabari ko mu zai. Don haka hankali ya zama to kana da hankali shine kai ƙoƙarin gina lahirar ka ba duniya ba. Duk abin da ka tara a duniya bari da mutu. Duk abin da ka tara, in ba wani abu, yaran kamar ba za su yarda ba, yayin ka da ƙannen ka ba za su yarda ba. Motar da in kana da mota 10, motar da kake hawa ba da kai aka kai kabari ba. Ba mun ga an share su ba shekaru ko kwanakan nan. Ka taɓa ganin wani wanda aka ɗauki motarsa wanda yake yawo a cikin aka kai shi kabari? In kai sa'a za a samu wata mota bashe bashe haka. Muka yi sa'a ma haka za a ɗauka a kai ka. Wancan ya tarba, wancan ya tarba. Ka zama kaya. Wani wanda a can baya ma kusancinka, yanzu shi zai zo ya rinta shi ma a bashi ya ɗana. Allah ya sa mu dace.
Amin ya hayya.
Allah ya ce afa man sharaha Allah sadrahu islam, shin wanda Allah subhanahu wataala ya buɗe zuciyarsa ga musulunci, Allah ya buɗe masa zuciya ya kama musulunci, fa huwa ala nurin min rabbih, ya kasance yana rayuwarsa akan haske daga ubangijinsa. Ma'ana rayuwarsa da yake yi akan shari'ar Allah, duk abin da zai yi yana yi ne daidai da shari'a. In an ce shari'a ta yi umarni kaza ya yi, in ce shari'a ta haɗi kaza ya bari, yana tafiya akan haske daga Ubangiji subhanahu wataala, zai yi daidai da wanda ba wannan ba.
Ba za su yi.
Zai daidai da wanda shi kawai fantsamawa yake a rayuwarsa, bai san halal bai san haram ba, bai san wannan ya kamata ba, bai san wannan bai kamata ba, ai ba za su zo ɗaya ba. Wanda Allah subhanahu wataala ya buɗe zuciyarsa ya bashi musulunci, komai yana tafiya yana takatsantsan kamar wanda yake tafiya ne a cikin kaya, yana tafiya yana ganin gabansa. In yi daga kafa ya san inda zai sa, ya san inda ba zai sa ba. Ba daidai ba ne wanda zai zo ya rihe idonsa kawai yana fantsamuwa komai ya taka, ba daidai ba ne. Allah subhanahu wataala ce ba su zama ɗaya. Dan ce fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. To gone ya tabbata wanda zukatansu suka kekeshe wajen ambatan Allah, wanda ba sa ambatan Allah, wanda ba sa zikiri, ba sa ambatan Allah. Allah subhanahu wataala ya ce wannan gone ya tabbata gare su. Ma'ana ba sa zikiri, ba sa tuna Allah. Su al'amarin Allah wannan ba harkar su ba ne. Ba za a gansu a masallaci ba, ba za a san gansu a wajen aikin alheri ba. In ka same su sai wajen sharri. In ana wani katubara, ana wani shakiyanci, to a nan suke su. To Allah ya ce wannan gwane ya tabbata a gare su. Ulaika fi dalalin mubin. Allah ya ce waɗannan su suke cikin bata mai nisa ko bata mabayyaniya, wanda zai zo ba ruwan shi da Allah subhanahu wataala. Shine muke faɗi muna nanatawa, Fata ƙasarmu ta Nijar da ƙasashen musulmai gaba ɗaya a samu wani lokaci ba mai tsawo ba, in aka zo shari'a a buɗe Ƙur'ani a karanta a mutu shari'a. Maganin cewa na laicite, laicite shine ma'ana mulki ba ruwan shi da addini ɗin nan. A zare wannan kafirci ne, wannan kafirci ne, ba shi da bambanci kamar ka ce Allah ba ruwanka da harka na ne. Me laicite? Cewa kawai kai addinin ka a masallaci. In ka tashi addinin ka, ka zo kai sallan ka. Idan ka huta a masallaci, ka tuɓe rigar musuluncin ka ajiye. Kada ka kai addini ma'aikata, kada ka kai addini kasuwa, kada ka kai addini kawai a masallaci. Domin kuma wannan in ya ma wasu kyawu, in wannan ya ma wasu daidai, amma bai ma musulmi daidai wannan. Da Allah ya ce, ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kafa. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku shiga addini gaba ɗaya. Ba a so kafan ka ɗaya a addini, kafan ka ɗaya baya waje, yana waje. In kana masallaci kai musulmi ne, in kana ma'aikata kai kafiri ne. To shine maganar laicite ba. Ka ce Allah, ni harkar na kasuwa babu ka kasa baki. Harka na na ma'aikaci ne ni, kada ka sa baki. In na tashi zan je in ma sallah, in na zo masallaci in ma addini, in na huta shikenan. Ka gani wanda ya sa wannan, ya ɗauki wannan ya zama to shine tsarin shi na rayuwa, tabbas ya kauce hanyar Allah. Allah subhanahu wataala zai kama shi kuma masa hukuma. Da haka shi asalin sa kafirci ne, ba mu ba aka daga Faransa ya taso, daga Faransa ya taso. Da haka shine malamai suka ce a yi ta wayar da kan mutane. Akwai zama da ake tsammani za a yi na waɗannan ƙasa, mu ce ba ma sallah sai a ƙasar mu. Tunda mu duka musulmai ne Nijar. A garin nan waye ne ba musulmi ba? Akwai da wasu na garin nan? Kowa musulmi ne. In akwai kiristoci wanda suka zo, sai su koma garin su. Kiristoci sun koma garin su mana. Ai ƙasar mu ƙasa ce ta musulma, ƙasa ce musulma. Zuwan turawa su suka yi samfarin kiristoci suka kawo mana. Kuma sai zama mutum da ƙarfe kafa. Musulmi 1000 ɗan kirista ɗaya, sai a hana mu amur shari'ar musulunci, sai a hana mu bi dokokin Allah. Wannan abu ne wanda ya kamata kowane musulmi ya yi fata Allah subhanahu wataala ya raba mu da wannan sharri. Dan saboda ba ƙaramin sharri ba ne. Dan ko muna so mu ci gaba a rayuwar mu, dole sai mu da wannan abu. Amma wallahi muka ce za mu tafi a haka, duka addini ɗaya ne. Ko addini a ma'aikata ba ka magana addini, a wajen sana'a ba ka magana addini, addini sai a masallaci, wallahi tsugunne ba ta ƙare ba. Daman Allah ne ya fitine mu, mu kauce hanya ne Allah ya zo dura muna shagun masu jajayen kunnen nan. To in muka kauce kuma wallahi za su kuma samu. Ai yanzu kuma muna koran su ko? Ka bi diddigin abin. Roƙon Allah ya tasiri a cikin wani abu. Yadda aka tsaya tukuru gabas da yamma, kudu da arewa a Nijar ana roƙon Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya gama duk wanda yake nufi da shari. Ba na kullum yana muna wannan addu'a a masallaci. Duk wanda yake nufi da shari Allah ya tarwatsa, sai Allah ya tarwatsa al'amuransa. Amma kuma muka ƙi bin Allah muka koma, to Allah subhanahu wataala ya ce wa in udtum wurna, an kun koma ma ba ku. To Allah ya kiyaye. Allah subhanahu wataala ce ulaika fi dalalin mubin. Irin waɗannan mutane wanda suke shi ba ruwansu da ambaton Allah, to suna cikin bata mabayyani. Sai Allah ya ce
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني، كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah subhanahu wataala ya ce Allahu, shi Allah, nazzal ahsanal hadisi, shine ya saukar da mafi kyakkyawan magana, mafi kyakkyawan zance, kitaban, wani littafi na musamman, ana nufin Qur'ani. Allah ne yana yabon Qur'ani, yana yabon littafinsa. Yace Allah shi ya saukar mafi kyakkyawan zance, kitaban, wani littafi ne mutashabihan, wanda ke da kama da juna, masaniya, wanda ake maimaita shi a wani lokaci, taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, wanda Fatatin waɗanda suke tsoron Ubangiji su yake yayyagewa a lokacin da aka karanta musu shi. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, bayan haka sai fatotinsu da zukatansu sai su nutsu zuwa ga ambaton Allah. In ana karanta ayoyin Allah subhanahu wataala, bayan sun razana sun ji tsoron azaban Allah, kuma yanzu sai su nutsu, tunda sun ji alƙawari da Allah subhanahu wataala ya musu na cin nasara a nan duniya da gobe kiyama, sai ga sun samu nutsuwa. Allah ya ce zalika hudallahi, wannan shine shiryar Allah, ya hadi bihi man yasha, wanda Allah yake shiryar da wanda yake so. Wa man yudlilillahu, duk wanda kuma Allah ya batar, fama lahu min had, to ba shi da mashiri wanda zai shirye shi. Duk wanda Allah subhanahu wataala ya shiryar, kaga kuma ba wanda zai batar da shi. Haka wannan Allah ya batar, ba za ka samu wanda zai dan daga kullum ake neman mu nemi shiriya wurin Allah. Ihdinas siratal mustaqim, ko ya Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Ya muna buƙatar shiriya fiye da yadda muke buƙatar ci da sha. Haka idan mutum bai ci sha ba, za ka gani hankalin shi ya tashi. Idan mutum ba shi da abin da zai ci gobe, za ka ga hankalin shi ya tashi. To hankalinka ya fi tashi in ka fahimci akwai wani al'amarin bata tare da kai. Ka kama shan giya ka ki bari, ka kama zina ka ki bari, to wannan ya rinka damun ka fiye da a ce baka da ma'ana ce fa ne. Malamai suka ce Allah subhanahu wataala ya shifanta Qur'ani nan da mutashabihan. Ma'ana mutashabihan, zaka samu a Qur'ani wani wuri yana kama da wani wuri. Makarantar Qur'ani sun sani. Sai a ɗauko kisan Annabi Musa alaihi salam, musamman kisan Annabi Musa tana da yawa a cikin Qur'ani. Ya gani an bado a sura kaza, an bado a sura kaza, ko kisan Annabi Ibrahim alaihi salam, ko kisan Annabi Hud, Annabi Salih, duk an maimaita. Kenan mutashabihan kisosi ne masu kama da juna, tunda suna magana ne akan mutane ɗaya. Masaniya wasu suka ce ma'ana an abu ne wanda ake maimaitawa, ana sake maimaita su. Wata mutashabihan ana samun kissa ana kissa a can. Masaniya kuma suna kama, mana ana maimaita su, ana sake maimaita su. Kissosin nan da suke a wuri daban-daban a cikin Qur'ani, mai karatu yana karantawa kullum zai saki Qur'ani zai rinka maimaita su. In ya karanta a wancan sura, ya karanta kissan annabi kaza, kuma annabin nan din sai ya maimaita kissan a wani sura. Wasu kace kuma masaniya wai tsari ne na Qur'ani wanda yake kawo abu da kishiyarsa. In kana ta karanta Qur'ani kuma za ka gani malam ya kawo wasu daga ciki. Allah ya ce innal abrara lafi na'im, sai ce kuma wa innal fujjara lafi jahim. Ai mun ga jiya ko shekaran jiya mun yi bayanin cewa Allah subhanahu wataala a tsare shi da Qur'ani wani lokaci a ciza, wani lokaci a busa. Wani lokaci in aka ba da labari, aka ba da albishir, aka ba da labarin aljanna, aka zabar da kai, wani lokaci kuma sai a baka labarin wuta. Dan saboda kai tafiya da kafafuwa guda biyu, kafa ɗaya na tsoron Allah, kafa ɗaya na kuɗin rahamar Allah. Wanda kafafuwa biyu ne, kamar yadda malamai suka ce, kamar fifiye tsuntsu ne guda biyu. Ba yadda za a yi tsuntsu ya firar da fifiye guda. Idan kai mana raunata fifige shi guda, shi kenan sai ya faɗi, sai ka kama shi. To haka kuma mumini musulmi dole ne sai an samu fifige guda biyu. Fifigen tsoro, yana tsoron Allah, da fifigen kuɗai, yana kuɗin rahamar Allah. Dole ne a samu. Dan aka same ka kai baka tsoron Allah, kana kuɗin rahamarsa, to shi ra'ayi ta mazindiki. Ko a same ka kana mana kuɗin rahamar Allah baka tsoron Allah, ko kana kuɗin rahama baka tsoro, wannan shi zama murji'a. Kana tsoro baka kuɗai, kuma wannan shi ka zama wani abu daban, shi ma ba musulmi ba ne. Kenan dole ne a samu kana tsoron Allah, kuma a lokacin kana kuɗin abin da yake wurin Allah. Dan haka za ka ga rashin gaskiya a maganar da ake cewa wasu irin suna ce suna bauta Allah ba dan wutarsa ba. Wasu da suke bauta wa Allah ba dan yasa su aljanna ba. Wasu suna bauta Allah ba dan su da wuta ba. Ƙarya ne. Ƙarya ne wannan. Wallahi Allah ya ce zalika yukhawwifu Allahu bi ibadihi. Allah ya ce da shi bai ke tsoratar da bayansa ba. Kai ba bawan Allah ba ne. Allah ya ce da wuta ke tsoratar da bayansa, kace kai baka tsoro. Wannan wata magana ce daban, tana iya da mutum daga musulunci. Da haka Allah ya ce innal abrara lafi na'im. Lalle mutane na ƙwarai suna cikin ni'ima, aljanna kenan. Sai ta ce wa innal fujjara lafi jahim. Yace kuma su fajirai masu manyan sako su kuma suna cikin wutar jahim. Kaga labari ne da kishiyarsa. A wata aya ya ce kalla inna kitabal abrari, kalla inna kitabal fujjari fi sijjin. Lalle su mana littafin masu mabarnata suna cikin wani wurin da ake ce masa sijjin, cikin wuta.
Yace wa kalla inna kitabal abrar fi illiyin, sai ya ce kuma littafin su masu mana kyakkyawan aiki yana cikin wani matsayi, wani wuri illiyin wanda yake can sama. Kaga ne, to haka zaka samu Alqur'ani ya masaniya, ana kawo labari sai a kawo kishiyoyinsa. Wallahi sai in kana jin larabci sai ka ji dandanon Qur'ani. Eh, shi yasa ko kafirai sun tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne ta hanyar Qur'ani ma kawai. Dan sun san Qur'ani nan ba abokanci ba ne, ba tsahi ba ne, ba maganar mawaka ba ne. To amma fa innahu la yukadzibunaka wa inna walakin alladhina walakin walakin zalimin bi ayatina yajhadun. Allah ya ce su din ba za su karyata ka ba, ba su isa ba. Dan dalilai da ka kawo musu, duk mai hankali in ya karanta ya san gaskiya ne. Sai dai kawai suna musu ne. Kawai Allah subhanahu wataala suke yi musu da shi, amma sun san kana kan gaskiya. Saboda abin da yake karanta gaskiya ne. Yanzu ke mutum ya zo ya ce jama'a gobe da safe rana za ta fito, wannan za a karyata shi? Akwai wanda zai ce ƙarya ne. Jama'a nan da mintuna kaɗan rana za ta fara, ku sha ruwa. Za ku karyata shi? Miye na karyata shi a ciki? Abin da ya bari a zahiri ne. To kamar haka ne kuma saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo musu. Kawai kiri da musu suka iya. Kiri da musu suka iya. Aka wani usulubin Qur'ani ne usulubi mai ba ƙayatarwa na jawo hankalin mutane na saboda shiga musulunci. To sai Allah subhanahu wataala ya mana bayani cewa su waɗanda suke tsoron Allah, ma'ana in suna karatun Qur'ani suna cikin tsoro kuma suna cikin kwaɗayi. Shine taksha'iru juludul ladina, yawa haka ne kuma taksha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Kenan zaka ga wani lokaci suna ramewa ba gara ba sama a zahiri ba, amma su akwai abin da yake ramar da su. Aka ga mutane ƙwarai, sai ga mutum kawai yana ramewa, ba abinci ya rasa ba, abin sha ya rasa ba. Dan an tambaye shi sai ya ce abin da yake tuna lahira ne. Wani sai ya ce Allah ya ba mu labarin za mu hau wata gada wanda ake ce sirati. Wata gada ce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifinta bai kai takobi ba, bai kai gashi ba, kai bai kai gashi ba wannan kabrin, kuma kaifin ya fi takobi, kuma duk kowa zai zo a cikin duhu zai bi, kuma kasan mutan jahannama ne. Allah ya ce kuma wa in minkum illa wariduha, babu ɗaya daga cikin face ya hau wannan gadan. Kowa ya ce har annabawa kowa zai hau. To Allah ya bani labarin za a hau, ya ce kuma bai bani labarin zai tsira ba, sai ya riƙa kuka. In ya zo ya sa tuwo gaba, in ya ɗauki roma sai ya tuna, sai tuwo ya fita a kansa. In ya ɗauko wani abin daɗi zai sa baki da ya tuna sai ya bari, hankalinsa ya tashi. To haka suke, sai a gani mutum yana ramewa. A Sayyidina Umar lokacin da khalifanci zama shugaban musulmai, maimakon ya yi ƙiba sai ya rame. Mu namu an ana da su ba ƙiba suke ba, sai ya rame. Me yake tunawa? Nauyi da ya ɗauka a kansa, ya zai a gaban Allah ya sauke wannan nauyi. Kuma Allah ya manzo Allah ya ce mun kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, ku duka makiyaye da ku za a tambaye ku kan kiwon da aka ba ku. Sai ya ce ina fargaba, ya faɗi wani wuri mai nisa kamar Bilma, ya ce ina tsoro a ce dabba ta yi tuntuɓe da dutse akan hanya, Allah ya kama da wannan laifi. Dabba fa ba mutum ba. Inda za ka ga shugabanci ba da to mu namu nawa mota take shiga kwalta ta yi hatsari dan ba a gyara ba. Kudin gyara an karkata akalansa an kashe wani wuri. Akwai aiki. Don haka shugabanci a kowane lokaci, shugabanci ba wai wani daraja ba ne, a shugabanci wani nauyi ne. Eh, don gaskiya wanda zai ɗauki shugabanci ya kai labari a wannan zamanin da yana da wuya, yana da wuya. Shi Umar ya fahimci cewa a cikin ƙasansa ko da dabba ta yi tuntube da dutse akan hanya bai gusa ba, akwai haƙƙi a kansa. Shi da ai wani shugaban wata rana da aka naɗa shi ya ce shi irin da shugabancin Umar zai yi. Eh, ya ce shi bai san Umar ba, bai san wani irin shugabancin Umar ya yi ba. Eh, ɗauran bani ne. Eh, to amma dai to mun gani ne. Allah sa mu gani. Yawa, sai Allah ya ce.
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce afaman yattaqi bi wajhihi su'al 'adab yawm al-qiyamah. Inda ku duba, shin wanda zai rinka ana ta masa azaba ranar tashin kiyama yana kare azabar da fuskansa a ranar tashin kiyama, shin wannan mutumin, Allah yana ba mu labarin yadda zai kasance ga mujrimai masu laifin ranar tashin kiyama. Za a rinka masa azaba ne ta huska zai rinka kare azaba. Ka san dai wahala ta yi wahala. Nan a duk lokacin da ake maka azaba, fuskar kake karewa in yaso ko ina abu. Malam Bahaushe ya ce in duka yayi yawa na kai ake karewa. Haka ne? In duka yayi yawa kawai kai za ka rihe in ma ka ba ko ina abu ga ko. To a ranar tashin kiyama ba ka iya kare kan da kan za ka kare, za ka ba fuska, za ka ba da arka daka. Sai Allah ce afaman yattaqi bi wajhihi su'al azab yawm al-qiyamah. Shin wanda a ranar tashin kiyama za a rinka mishi azaba ta huskar sai yake karewa, ana bugawa yana buga yana ba da fuska ana buga, zai zama ɗaya da wanda zai tafi ya shiga aljanna ba tare da matsala ba? A wata aya Allah ya ce afaman yamshi mukibban ala wajhihi. Shin wanda za a tada ranar tashin kiyama baya iya tafiya a kawai da fuska yake tafiya? Shin wannan ahada amman yamshi sawiyan ala siratal mustaqim shine yafi daidai ko wanda zai tartartar a kafan sai ya shiga aljanna ne? Sai Allah ba mu labari ya ce a ranar tashin kiyama akwai wanda za su tafi a fuskan su don azaba. Ba a kafa ake tafiya ba nan, to su kafa ba sa iya tafiya kafa, a fuska suke tafiya. Don Allah ka taba gani wanda ke tafiya a fuska? Ba ka taba gani ba. To a lahira za ka ga wani. Sai wani sahabi ya ce wa Allah kaf nan man wannan abu zai iya ko? Ya ce Allah da ya ba shi iko ya tafi a kafa a nan duniya, to a can shi zai ba shi damar tafiya masa. Azaba ta kai azaba. To ka gani duk wannan ana maka shaidi, kada ka samu kanka a cikin waɗannan wanda ake wa waɗannan yin azaba. Kai ƙoƙari ka gyara. Ana ce wa qil lil zalimina, sai a ce mazalimai irin waɗannan azzalimai wanda aka sa su tafiya da fuskar su, zuqu ma kuntum taksibun, ku ɗanɗani abin da kuke aikatawa. Ka gani ko? Ashe wannan azaban nan da ake musu abin da suka aikata ne, kamar da muka yi bayani ɗazu. Duk abin da kaga ya same ka a lahira, Allah bai ya zalunci. Abin da kai ne Allah subhanahu wataala zai baka. In kai lada Allah sai dai ya ƙara baya ragewa. In kai zunubi Allah subhanahu wataala sai dai ya rage baya ƙara. Duk lokacin da ka samu kanka a cikin azaba, to abin da ka aikata ne. Kuma ka sani idan ka samu kanka a cikin aljanna, rahamar Allah ce amma da falalan aikin da kai. Dan shine Qur'ani ya nuna mana duk sakamakon da mutum zai samu sai ce jaza'an bima kanu, sakamakon aikin da suke aikatawa ne. Jaza'an bima kanu ya'malu, ma'ana sakamakon aikin da suke aikatawa ne. Dan haka dan ka gane cewa bai yiwuwa ka sakankance a nan duniya ka zamna ka ce shikenan kai kawai wani zai saka aljanna. Wannan babban kuskure. Eh, ka ce a ni ai wani zai sani aljanna, wani ya bani garanti, wallahi ka yarda. Tunda shi ma mutum ne kaman ka, to kai ma ka yi ƙoƙari ka sashi aljanna ba ya saka. Ta yaya za ka sashi aljanna? In kai aikin ƙwarai, in kana son shi yana son ka, shi ma yayi, sai ka yi masa gudunmuwa. Amma dan me kana da rai a duniya, kana da hankali, kana da komai, ka sakankance shi mutumin ba annabi ba ne, shi mutumin ba wani mala'iki ba ne. A ya nutsar da kai ya ce a kai kawai ka je ka sha hurumin ka kawai, shi zai saka aljanna. Wannan kuskure ne ba. Ka tashi ka yi aiki. Wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manzon Allah roƙi Allah ya shiga aljanna. Ya ce manzon Allah, ka san ko ba wanda ya kai manzon Allah daraja wurin Allah, ba wanda ya kai in ya faɗi Allah ya ji maganar sa kamar manzon Allah. Sai ya ce to je ka na ji, amma ka je ka tayar da yawan sujada, kai ma ka je tukuru kai ta sallah, kai ta sallah, addu'a ta da sallan ka sai saka aljanna.
Amma kada ka je kai kwance da kaya. Haka manzon Allah ya ce ma diyarsa, ya Fatima bint Muhammad, ya ce ya Fatima diyar Muhammad, salini min mali ma shiti, ki tambaye ni daga dukiya na abin da nake so in baki, abin da nake so in baki, amma ni fa ba zan kare ki da azaban Allah gobe kiyama. In baki bauta wa Allah ba, ba za ki kai labari. To in diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah yana son ta fiye da kowa, ya ce ta yi aiki shi ba zai kirta da shi ba, to kuma zai ma wani magani? Wannan shi ne manzon Allah yana ceto, yana ceto, amma sai in kayi abu a cikin kai. Kada ka sakankance dan uwa musulmi, ka ce a shi kenan wani ya baka garanti, wani ya baka wani addu'a ya ce idan kai shi kenan, kada ka yarda. Ka tsaya ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kazzaba alladhina min qablihim, wa'annan wanda Allah ya ba mu labarin cewa ran tashin kiyama za su riƙa tafiya, za su riƙa kare azabar fuskokin su. To Allah ya ce kafin su akwai wanda suka karyata da ba su suka fara karyatawa. Tunda an yi tarihi ya nuna an yi kafirai kala kala, kafirai daban-daban. An kazzaba alladhina min qablihim, waɗanda suka riga su, wanda suka gabace su, su sun karyata. Amma fa atahum al'azabu min haythu la yash'urun, sai azaba ya zo musu ta inda ba su tsammani. Azaban Allah ya zo musu ta inda ba su zata ba. Dama haka ne, idan Allah subhanahu wataala zai halaka wata al'umma, ba ta tuba tsammani azaban zai zo musu. In aka ji tausayin su, annabi sai ya ba su labari. To idan ma tausayin, tunda har an aiko azaba dole sai ta zo. Sai ta zo. Kawai kwatsam suna tsammani abin a gaba suke zai hutu daga yamma. To ga babu abu ta da hankali kamar wannan. Allah ya kiyaye, ana cewa ana tsoron tashi hankali wurin kaza a gabas, a gabas ne kawai sai bulla a yamma. Kaga akwai tashi hankali. In a gabas kuka shiryawa, to kun shirya, in ja baya ne ya za ku ja baya ne kun shirya. Amma kuna tsammani a gabas sai ta fito daga yamma, sai ku rikice, sai ku rasa ma ya za ku yi. To sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ta azabu min haythu la yash'urun, sai azaba ya zo musu inda ba su zata ba. Fa azaqahum Allahu al-khizya fil hayati dunya, Allah ya dandana musu walakanci a nan duniya. Haka ya faru ga mutanen Annabi Nuhu alaihi salam da suka kafirce masa, kawai ruwa ya zo sama da ƙasa, ruwa ya kece, suna ji suna gani suka mutu. Haka mutanen Annabi Hud alaihi salam, Adawa, suna cewa man ashaddu minna quwwa, ta maka suka cewa waye kai mu ƙarfi, saboda Allah ya ba su halitta da bai ba kowa ba. Su burjan burjan ne, sun fi kowa ƙarfi. Sai Allah sai ya nuna musu su ba komai ba ne, sai ya aika musu iska kawai, iska wannan rihan sarsaran, iska mai kadawa, sai ta zo kamar yadda take mata kan haka za ta ɗauki katon ta maka shi masa. Haka Allah fitar da kuma fiha sar'a, Allah ya ce sai ga mutane kawai a zube kawai kaman karauci. Kaman karauci, kaman icen da duk kututu da ya kashe su musu. Haka mutane annabi Lutu alaihi salam su ma da suka yi wannan, aliha safilaha, ala tuj'alna aliha safilaha, su kawai da muka zo kasan muka tada sai muka rura su. Kuma bai isa ba ya ce sai muka musu ruwan dutse idan kar wani ma ya faɗo. To sai Allah ya ce fa azaqahum lahu khizya fil hayatid dunya, Allah ya dandana musu azaba na wulakanci a nan duniya. Wal azabu akhirati akbar, Allah ya ce kuma azaban lahira ta girma. Duk wani azaba da ake baka labari an ma wata al'umma a nan, so min tabi ne mai so min tabi ne, ba komai ba ne, azaban lahira ta girma. Law kanu ya'lamun, amma in suna sani. Eh, wanda ake gaya wannan sai sun sani. Ba ga wannan Allah subhanahu wataala tausayi su da yake ma mutane gargaɗi, musamman sun kafirce. Yake cewa fa ku yi hankali, hannunku mai sanda. Wannan abin nan kangir kangarewa da kuka yi ɗin nan, akwai wanda suka yi abin bai musu ba. Kuma ku kiyaye kanku ga abin da aka musu. Amma duk da haka sai da abin ya zo ya same su galibi. Su Abu Jahal wanda aka aiko musu annabi, gwanin magana, wanda ya iya wanda ya gamsar da kai cewa shi manzo ne a wurin Allah. Kafin ma ya ce shi manzo ne, kafin ma ya zo da manzanci, mutumin kirki ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kafin ya zama manzo, kamata ya tara Qurayshawa ya ga musu magana su yarda. Kafin ya zama annabi, in ya tara su ya ce musu kaza, ya su yi ba sa karyata shi. Amma sai ya ce shi daga wurin Allah ne, sai su karyata shi. To kuma dai abin da suke gudu kuma, ko abin da ake musu gudu shi ya same su. Yakin Badar suka kai ma annabi yaƙi, suka je wasu yaƙi annabi.
Duk a can suka kwanta dama aka kashe su. Allah subhanahu wataala kuma ya kaddana musu azaba na walakanci a nan duniya. Ko ba ku rasa da su mutum. Dan uwa, azabar lahira yana da tsanani. Manzo Allah ya mana bayani wane ne a lahira wanda azabar shi ke da sauƙi. Yace mutum ne wanda za a masa takalmin wuta. Takalmin wuta za a masa, kwakwalwarsa tana tafasa kwal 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 da zafi. To wannan shine mai ƙaramin azaba a cikin wuta. Don haka nan ke cewa wal azabul akhirati akbar law kanu ya'lamun. Azabul lahira ita ta yi girma. Allah ya tsiratar da mu daga azabul lahira. Allah ya ce:
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ce mana: wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masal. Allah ya ce laqad haqiqa mun buga wa mutane misali a cikin wannan Qur'ani, kowane irin misali, min kulli masal. Allah ya ce mun buga ma mutane misali daban-daban. Allah ya ce la'allahum yatadhakkarun, dan saboda su yi tuntuni su shiga hankalinsu. Allah subhanahu wataala ya buga misali daban-daban. Allah ya buga mana misali mutanen kirki wanda ya yi aikin kirki kuma ya tsira. Allah ya buga mana misali mutumin banza kamar Fir'auna, kamar Qarun. Ya ba mu buga misali kuma ƙarshen shi bugari. Allah subhanahu wataala yake buga mana misali, ya ce ya buga mana mutane misali a cikin wannan Qur'ani, kowane misali. Allah subhanahu wataala mana yayi bayani daki-daki, duk wanda ya karanta Qur'ani ya isa ya shigo. Misalan da suke cikin Qur'ani ka karanta kisosi ya isa ka nutsu ka koma ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-Qur'ani, hakika mun buga wa mutane misali a cikin wannan Qur'ani min kulli masalin, kowace misali, la'allahum tadhakkarun, saboda su tuntuni. Qur'anan arabiyyan, shi Qur'ani ne balarabe shi Allah. Eh, Qur'ani da aka buga misali a cikin sa Qur'ani ne balarabe, gaira zai iwajin, Qur'ani ne wanda ba dubu sak, ma'ana gaskiya ne a meke, baya da iwash. Iwash shine karkacece, abu karkacece kenan, gaskiya ce a meke ba loko loko. Allah ya ce la'allahum yattaqun, mun yi haka ne saboda su ji tsoron mu. Allah subhanahu wataala ya ce yayi haka ne saboda a ji tsoro. Qur'ani ba ƙarya a ciki. Kamar da Allah yake cewa me afala tadabbaruna al-Qur'an ko walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Su ba za su tsaya su karanta Qur'ani su yi lura ba. Ai inda Qur'ani da a wajen wani ne ba wurin Allah ba, da an samu saɓani a ciki, da abin da aka faɗi a farkon a ƙarshe sai a zo aurore. Amma babu tuka da warware. Abin mamaki kuma Qur'ani tun a wancan lokacin har yanzu ba a samu wanda ya zo ya ce Qur'ani ya faɗi wani abin da ba daidai ba. Bari ma maganan can da ba a ci gaba ba, can kawai larabcin ne ake dogara da magana da magana ne. To yanzu da kimiyya ta ci gaba, duniya ana cewa an ci gaba, har yanzu ba aka kawo abin da aka karanta Qur'ani ba. Inda ko Qur'ani akwai ƙarya a ciki, da ba a wurin Allah yake ba, da nasaru sun ce sun je sun sama sun suka yi bincike sun ga abin da ya saba ma Qur'ani. To har yanzu ko ba su samu abin da suka karanta Qur'ani ba. Ƙarshe sun je sun yi binciken su, malamai suka ce a Qur'ani a yanzu haka akwai aya wajen 400,000 wanda take tabbatar da wani bincike da aka yi na ilimin zamani. Kuma sai kaga bature ya je ya yi shekaru barkatai yana bincike akan abu, sai ya je ya samu ta sakamako, sai Ya ɗauki sakamakon nan ya zo duniya ce na zo na samu na fahimci wani abu sabo, ba fa yayi ba, ya fahimta ne. Halittar Allah ne ya bincike ya gane, sai ya tara ɗan Turai na musu bayani, kuma sai a kawo ga musulmai can wanda suke bacci ba sun koyi bari aka musu, sai ya zo ya kawo mana. Shi kenan ya kawo ci gaba. Ya mu gani, ya ce to kawo mu gani, sai a duba ce to wannan mu an ba mu labari a nan shekara 1400. To Qur'ani haka ne, abubuwa da yawa da Qur'ani ya faɗi wanda ake cewa yayi bajimta a mana a ilmin zamani, ya je ya yi bincike shekara 40, sakamakon ka zo ka samu shi a Qur'ani. Suna nan wajen aya 100, mana 1400 sun yi bayani akan wannan. Don haka Allah ya ce Qur'anin Arabiyyan ghayru wajen Qur'ani ne balarabe kuma wanda ba shi da dungu, ba shi da karkata, a mai yake zat. Allah ya ce mu yi haka la'allakum yattaqun. Ashe Allah subhanahu wataala da yake ba mu labari, yake buga mu misali ɗan uwa, dan saboda mu samu mu wa'azantu ne. Allah bai kawo kisan Fir'auna Qur'ani ba dan saboda a karanta ma a kusar ma za ɓangaren neman tarihi ka rinka jin daɗi kana wanda ba haka ba ne. Da aka baka labarin Qarun ba an baka wani ka rinka jin daɗi da kisa, an baka ne ka wa'azantu. Fir'auna me ya aka halaka shi? Shine zalunci, ɗagawa, ja'in ja da Allah, shi ne karkai. Qarun me yasa aka halaka shi? Allah ya masa ni'ima sai ya ƙi gode wa ni'imar Allah. Allah ya mishi dukiya masu yawa, ya ce innama utitu ala ilmi, ya ce ni ne dubaruna ne, ƙwarewa na ne, ya ce. Sai Allah subhanahu wataala ya sa ya zama to aya, fa kasabna bihi wa bidayil arba, gaba ɗaya da shi dukin gaba ɗaya ka dan ma kar wani ma ya gaje shi. In Allah ya baka dukiya kar ka girman kai. In Allah ya baka dukiya kada ka nuna dubaran ka ne, ka ce la haula wala quwwata illa billah, ni ba ni da ƙarfi ba ni da dabara sai ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce ya aya ka karanta.
ضرب.
Yawa, daraba Allahu masalan rajulan, sai Allah ya buga mana misali. Ku ji wannan misali yan uwa. Rajulan, Allah ya ba misali wani mutum, fihi shuraka'u mutashakisuna. Mutumin nan yana da masu gida, masu gidan nan kuma masu jayayya ne, masu mummunan halaye ne. Shi ɗaya yana da masu gida. Wa rajulan, kuma ga wani mutum a wani gefe shi ma salaman li rajulin, mai gida ɗaya gare shi kawai. Hal yastawiyani masala? Yace misalin mutanen guda biyu a wajen zartar da abin da mai gida ya sa su za su zo ne.
Masu.
Shi na farko wannan yana da masu gida da yawa, ko masu gidan nan masu mummunan halaye. Kasan idan wannan ya ce ya je kawo masa ga wannan zai ce ya je kawo masa tuwo, nawa zai yi? Wannan ya ce ina saka tafi Zandar, sai ce a lokacin ina son ganka a Difa. Dan masu gidan nashi nan masu gida ne, halayensu ba halayen ƙwarai ba ne. Rikici ɗan rikici ne. Shi wannan da wani kuma shi mai gidan shi ɗaya ne tak. In ya aike shi ba wanda zai tsira shi. Dan alayi ma an kace zaka bashi sabon ci mai gidan na ya kira ni, ya aike ni na ji na zo. Sa zama ɗaya ya ce har ya sauya ni masara. Misalin zai zo ɗaya. To me ake so a gaya mana? Allah yana so ya nuna mana wanda suke bautan wani ba Allah ba.
Na'am.
Da wanda ya kama Allah shi kaɗai da ubangijinsa yana bauta masa, bai haɗa shi da kowa ba. Da wani wanda allolinsa da yawa ne. Kaga allolinsa akwai laicite, allolinsa akwai demokradiyya, allolinsa akwai kaza, akwai kaza. Ai wannan yana cikin matsala ai. Kullum yana cikin waswasi. Idan demokrasiya ta ce ya gabas, laicite ce ya yamma. To halin wanda suke bauta gunki ne ake wani. Kasar su ya ga mutum yana da gunki, wannan gunkin na damana ne, wannan gunkin na rani ne, wannan gunkin na sanyi ne, kowane allolin kasu barkatai. To kaga wanda yake bin abin bauta ɗaya ko mai gida ɗaya ba a gama shi da wanda yake. Don haka kaga musulmai suke da kwanciyar hankali. Sirrin musulmi ya zama to mai kwanciyar hankali saboda Allah su ɗaya ne. Amma shi wancan allolin da yawa ne, kullum yana cikin tsoro kuma. Sai ya ce Allah ruwa ya masa shi ya riƙe ruwa. Haka Annabi Ibrahim ya nuna ma wa'annan mushrikai masu bautar rana da wata da kaza. Sai in rana ta fada ya ce to ina Allah ina zan ce babu shi.
In wata mana ya fake, sai ya ce to ina zan tayi, ina da buƙata. To Allah ya ce alhamdulillah. Alhamdulillah ya tabbata. Misali ya taku duk mai hankali ya ji wannan misali ya san shirka ba abin kirki ba ne.
Ya huta.
Mutum ya zama to yana da abin mana mai bashi doka mutum biyu ko mutum uku ko mutum huɗu suna bashi doka, da wanda yake bashi doka ɗaya, mutum ɗaya, shi ɗaya Allah subhanahu wataala mutum ɗaya. Amma Allah ya ce bal aktsaruhum la ya'lamun, sai dai yawancin su sani. Yawancin su sani. Nan za mu tsaya uwa dan lokaci yayi. Ayoyi da malamin karanta, Allah ya